Dahariyun ya kawai in an mutu an mutu kenan. Ai hankali ba zai karɓi haka ba. Eh, wallahi malam, in dai kai tunanin in an mutu an tafi kenan, to rayuwar ma da Allah ya kirkire ta babu hikima a cikinta. Yawwa, in dai in an mutu an mutu kenan. A'a, yadda wannan ya danne wannan, wannan ya kwashe dukiyar al'umma, kuma ka ce duk wanda ya kwasa in ya tafi ya tafi kenan, ai babu hikima a rayuwa. Za a dawo a yi dalla-dalla, za a dawo a yi dalla-dalla, za a tashi, za a tashi. Kuma kai daga ganin rayuwar nan wallahi kasan za a tashi. Waɗannan bandits suka kama waɗansu bayin Allah suka tafi da su. Tafiya suka yi sama da awa 8 a kan kafansu. A cikinsu akwai mace da ta kai kusan wata 9 da ciki. Wani dottijo ana tafiyan sai ya tsuguna ya gaji, suka ce ya tashi, ɗaya ya zo ya lacce shi da ƙafa ya tashi. Ana tafiya ya sake faɗuwa, suka ce mishi in ya sake tsayawa da su kashe shi. Ana tafiya, tafiyan ya gagara ya zauna, wallahi ɗayan ya sa bindiga ya harbe shi. Sai ya kalli sauran ya ce musu, kuma akwai wadda ya gaji a cikinku? Wannan maganar za a sake ta ko ba za a sake ta ba? To ka yi tunanin yanzu wannan kawai ya wuce ya wuce? Haba mana, haba mana. Ai kai rayuwar Najeriya kawai in ka kalla wallahi ka san akwai tashin alkiyama. Wallahi ka san akwai tashin alkiyama. In dai hankalinka lafiyayye ne, wallahi ka san akwai tashin alkiyama. Haka kawai mutum ya zo tasha ya saka bom, masu bara sun tafi, yaran da suke ɗan talle sun tafi, fasinja ya zo shiga mota ya tafi. Duk waɗannan abubuwan ba an yi su a lokacin Boko Haram? Masallacin Juma'a za a je a dasa bom, duk ka ɗauka wannan abin duk ya wuce. Ba malam. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce,
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Allah ya ce walaƙad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Allah ya ce hakika mu ne muka halicci ɗan adam. Allah ya ce ba shi ɗan adam ba. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Allah ya ce hatta abin da ransa take sakawa, Allah ya ce mun sani. Ka tashi da safe, ce to in kwanta in huta ne ko in tafi wajen tafsiri ne? Allah ya ce muna ji muna kallon me kake ci. Abinda ransa yake wasu wasinsa me da a yi, kaga ai an wuce kuma me kake aikatawa a aikace. An wuce me kake aikatawa a aikace, me ka sa hannu, duk an wuce abin da ranka. Shi yasa a ranar alkiyama Allah ya ce wa hussila ma fi sudur, za a bankaɗo abin da ke cikin zukata. Duk munanan zaton da kake ma mutane, kallon waccar kana mata kallon ai mazinaciya ce, a ai yar iska ce, wani ai manemin mata ne, baka fa taɓa ganin sa ba, amma yadda kake jifansa kenan. Wannan ya wuce kace ai su ne barayin gwamnatin, baka taɓa ganin shi ya ɗauki kuɗin kowa ba. Allah ce to shi ma za a bankaɗo. To idan abun da ke rai za a bankaɗo shi, to ina kuma abin da kake aikatawa wadda ‘yan uwanka ma da su iya ganin ka aikata, kaga ai za a fito da shi. Allah ya ce walaƙad khalaqnal insana, haƙiƙa mun halicci ɗan adam, Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Allah ya ce muna masu sanin abin da ransa yake waswasinsa, ma'ana abin da ransa yake saƙawa. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah ya ce mu ne mafiya kusanci da shi daga hablul warid, waɗannan jijiyoyi da suka sauka suka mannu da zuciyarsa. Kaga su ne babban wayarin da yake jikinsa. Allah ya ce to mun fi su kusanci wajen sanin me yake ciki. Duk abin da muke yin nan malam, a yanzu ba gashi mun zo mun zauna da mu yi karatu ba. Allah shi ya san abin da ya zaunar da kowa. Haka ne ko ba haka ba? Sau nawa za a zo wani abin da ya kawo shi ya saci takalman mutane? Haka ne ko ba haka ba? Wani ya zo ya saci mashin ɗin mutane. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Allah ya san kowa, ya san manufar kowa. Wa ma takunu fi sha'ani wa ma tatlu minhu min qur'ani.
وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Allah ya ce wa ma takunu fi sha'anin, ba wani sha'ani da zaka samu kanka a ciki. Yau an wayi gari akwai wani hidima a gabanka, ziyara zaka je, gaida marar lafiya zaka yi, sharan gona zaka je, wani aiki zaka yi. Allah ya ce wa ma takunu fi sha'anin, ba wani sha'ani da zaka samu kanka a ciki. Wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin. Allah ya ce kuma ba abin da zaka karanta na alqur'ani. Wani kafin a tada sallah zai ɗauki alqur'ani ya karanta, wani kuma zai koma gida ya samu lokaci ya karanta. To abin da ka karanta na alqur'anin izu ɗaya ne, izu biyu ne, sumuni ɗaya ne, rubu'i ne, shafi ɗaya ne, aya ɗaya ne. Allah ya ce duk abin da kake karanta wannan, Allah ya ce muna kallo muna sani. Inda ka tsaya Allah ya ce mun sani, inda ka fara Allah ya ce mun sani. Wa ma takunu fi sha'anin, Allah ya ce ba wani sha'ani da zaka samu kanka a ciki. Wa ma tatlu minhu min qur'anin, ba wani abun da zaka ɗauka na alqur'ani ka karanta. Wala ta'maluna min amalin, ba wani aiki da za ku aikata illa kunna alaikum shuhudan. Allah ya ce face muna halarce lokacin da kuke aikata shi. Iz tufiduna fihi, lokacin da kuke kutsawa cikin aikin, Allah ya ce muna ji muna gani. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fis samawati wala fil ardi. Allah ya ce baya fakuwa ga gabarin Ubangijinka daidai da ƙwayar komayya a sama ko a ƙasa, a ce wani abu daidai da ƙwayar zarra wai ya ɓoyu ma Allah a sama ko a ƙasa. Allah ya ce babu.
مولاي صل وسلم دائما أبدا.
Eh, zakara ba ta cara sai caran alkhairi. Daga asubahi ya doso kai take hasken safiya ke kauda duhun dare. Muna muku bishara da Al-Ihsan Communication, duniyar dausayin kwamfuta da cajojin waya. Muna da nau'ukan cajoji kala-kala kama daga Type A, Type C da iPhone charger tare da cables kala-kala. Muna da Type A, Type C da iPhone cable. A ɓangaren earphone ma ba a bar mu a baya ba. Normal earphone, Type C earphone da iPhone earphone. Muna da counter wato digital tasbi kala-kala. A dausayin Al-Ihsan Communication muna da power bank kama daga 20,000, 30,000 har zuwa 50,000. A ɓangaren kwamfuta kuwa Al-Ihsan Communication ta yi zarra ta yi tazara wa saura. Kwamfutar ma muna da kwamfuta kala-kala kamar su HP, Lenovo, Dell, Samsung, Asus, Acer, Stone da dai sauransu. Ku dai kar ku bari a baku labari. Duka wannan ƙoƙari yana tafiya ne ƙarƙashin jagorancin manajan Al-Ihsan Communications, Malam Sagir Muhammad Gwarzon Gijimaren Jure Gwagwarmaya abokin gogayya. Al-Ihsan Communication ba a nan ta tsaya ba, muna aikin computer installation a cikin sauƙi da rahusa. Za ku iya samun Al-Ihsan Communications a adireshin shagonsu da ke shop number A3 Sa'idiya Plaza da ke kan hanyar Murtala Muhammad Way.
Nan cikin garin Bauchi, ko kuma tuntuɓi lambar waya kamar haka: 08037515610. Ku zo da sauri ku sai mai tsarin da babu tsauri a ciki. Al-Ihsan Communications, ingantaccen inuwar da ke sa zukata ya huta a ɓangaren communication.
على حبيبك خير.